Akwai irinsu kashi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ba waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Akwai irinsu a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda zuciyata ta fasa take kurra, ki zo kawai dai mu je gida, in na samu natsuwa sai mu dawo daga baya. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ba ɗabi'ar ta ba ne musu, shine kawai dai dalilin da ya sa ta shiga motar ya ja suka koma ɓangaren sa, saboda girman gidan kusan tafiyar mata zama mai ɗan tsayi. Suna yin fakin ya fito ya buɗe mata ta fito. Barorin gidan ne suna ta kwasar gaisuwa suka shiga ciki. A daidai ƙofar shiga asalin inda ɗakunan su suke ya ce, "Okay jakadiya, ina buƙatar a samo masu hidima amintattu da za su rinƙa yi wa Gimbiya hidima." Amsawa ta yi da, "To, godiya nake ranka shi daɗe. An yi an gama, a huta lafiya santali, masgaye, gaba salamun baya salamun." Shigewa ya ciki, Rafi'a ta bi bayansa ta mayar da ƙofar ta rufe, ta juya za ta yi magana ya riko ta ya zaunar da ita ya tsuguna a ƙasanta. Ya tallafo fuskanta ya ce, "Ki haƙuri da Ammi Kurra. Ita ɗin murɗaɗɗiyan hali gare ta. Sogiji ta fita daɗin zama. Ta fita daɗin azanci. Ita da Gimbiyar Dutse." Shafa sajensa ta yi ta yi masa far da idanuwa ta ce, "Me zai sa ma a rinƙa bani haƙuri akan abun da yake rayuwata? Me mahaifiyata za ta yi min da zai sa a rinƙa jin laifi ne, Dini? Ni fa in ka ci gaba da yi mini haka za ka sa zuciyata ta sa kokonto a rayuwata." Mamakinta ne ya cika shi sosai, ya girgiza kai ya janyo ta jikinsa ta kwanta lub a jikinsa tana sauke ajiyan zuciya. Dini ya ci gaba da shafa sumarta, ta janye ta shige bathroom ta haɗo ruwan wanka ta zo ta fara cire masa kayan jikinsa. Ta ja shi suka yi wanka, tun kafin ma su gama wanka ya fara rikice mata, ta yi masa murmushi ta ce, "Kai ko? Jarababbe ko?" Rufe fuskar ta dai da hannuwanta tana ta dariya, shi ma dariya ya taya ta, suka zube a gado suka fara bawa shukar su ruwa. Tun daga wannan rana rayuwa ta fara canza musu. Hajiya Kilishi ba ta ƙaunar ganin Rafi'a a da'irarta, amma Gimbiyar Dutse da take ita ce mace ta biyu a gidan mugun ƙauna take nuna wa Rafi'a, hakan ya sanya mata daraja gurin Dini. Watan su 2 a Niyami ciwon bacci ya sarƙi Rafi'a, ba su kawo komai ba suka ci gaba da rayuwarsu a haka dai. Sau da yawa takan fara aiki ta ji bacci ga baki ɗaya biya kama ta yanda ba za ta iya ƙarasawa ba. Haka nan za ta kwanta lokuta da dama ma sai dai idan ma ya shigo ya yi murmushi ya gyara mata kwanciya ya sanya a ƙarasa mata wannan aiki da ta kasa ƙarasawa, ko kuma in ta fara shi wanda za a bar mata sai ta tashi ta ci gaba da ayyukanta ne sai a ƙyale mata shi. Da wannan ya ce ya ɗauke mata girki ta daina ma saboda tsaron lafiyarta. Ba shi ba, ita kanta bata kawo komai ba. Haka sai da suka ɗauki tsawon watanni 5. Wata rana yayarsa Safiya ta zo gidan da ke bata ma a ƙasar suka dawo. Tunda ta zo Rafi'a ta fito suka gaisa ta kishingiɗe suna hira, sai bacci ya tashi yana cewa, "Gimbiya, sai haƙuri, ƙanwar taki ciwon bacci ya same ta, ba a doguwar hira da ita yanzu." Murmushi ta yi ta ce, "Ai dama ana samun irin haka, wani laulayin kashe jiki da bacci yake sawa, sai dai fatan Allah ya inganta kuma ya raba lafiya." Fasa tafiya yayi ya zauna yana cewa, "Wai da gaske Gimbiya Subsi ciki ne da Kurra?" Kallonsa ta yi da mamaki ta ce, "Au, kai kai nan baka fahimta ba? Kake so ka ce min Dini matsayinka na likita? Kuma ma na ji an ce ita ma pharmacy doctor ce." Zubawa Rafi'a idanuwa yayi, so yake ya fahimci abin da zuciyarsa take raya masa gaskiya ne ko ƙarya, amma ya kasa. Hakanan ya miƙe ce, "Na fahimci sauye-sauye da yawa a jikinta da yanayin halittar ta Gimbiya. Abin da ya sa ma ban kawo ciki ba ne ke jikinta saboda ta ce tana shan wahala sosai, amma bari ma yanzu na sa a bincika mu ga menene." Duk abin da ake yi bata sani ba domin dai baccin nata da nauyi yake ɗaukar ta, babu abin da za ka yi a kusa da ita ko a gabanta ta gane ko ta san ma ka aikata shi. Tashi ta yi zaune ya ce, "Unguwa za mu je yanzu za mu dawo." Ƙara narkewa ta yi ta ce, "Unguwa za mu je? Allah jikina ga baki ɗaya duk a mace yake, ba na jin ƙarfin jikina kaji." Daure yanzu za mu dawo kin ji, ba daɗewa za mu yi ba. Tashi ta yi da ke dama da hijabi a jikinta, Gimbiya Safiya ce ta ce, "A to ni kam dai tafiya zan yi, Allah ya inganta." Sauke ta yi a gidanta sannan suka wuce asibitin hoto. Ya sa aka yi mata abun mamaki da bai taɓa kawowa a yanzu ba, Kuratul Ain ɗinsa ciki gare ta ya zarce watanni 5.
Ya shiga ma na shida. Tsabar farin ciki bai san sanda ya yi wa Ubangiji sujjada ba, yana zuba masa kirari tare da tasbihi a gare shi. Buwayi gagara misali, gwanin sarkin hikima, ashe zai kuma jin irin wannan farin ciki da ya ji a shekaru 7 da suka gabata a baya. Miƙewa ya yi masa ya matsa inda take zaune, ta kife kanta a cinyarta ta ce, "Ya Allah." Buɗan bakinsa ya ce, "Na gode Kurra, kin ga hikima ta Ubangiji ko? Za ki haifa min baby ni ma. Ina mutum zai yi da rabon wani a hannunsa, wannan rabon shi kaɗai ya isa hana kwanciyar hankali." Maganarsa ce ta katse lokacin da ta ɗago fuskarta, ya ga yadda take hawaye kuka da gaske, ya shiga mugun mamaki da tashin hankali tare da tunanin dalilin kukan nata. Ya ce, "Inna lillahi Kurra, me ne miki kike kuka?" Zamewa ta yi ta kwanta a jikinsa, ta rungumo shi tana shekar kuka ta ce, "Zauj, Zauj Janna, ciki fa yanzu kai ma sai ka fara wulaƙanta ne da juya min baya akan hakan." Rufe mata baki ya sakar mata murmushin ƙarfafa gwiwa, ya yi kissing nata ya ce, "Allah ya kashe ni kafin zuwan wannan rana da zan yi butulci ga kyautar da bana da ikon yi wa kaina Kurra. Mafi alkhairin duniya samun mata ta ƙwarai ta haifa maka ‘'ya'ya nagartattu. Ku ba su tarbiyya, tarbiyyar addini ta yanda ko bayan ranka za su kasance masu yi maka addu'a. Yana cikin ayyukan ɗan adam masu gudana ko bayan baya numfashi. Don Allah Kurra, ki daina munanan zato, ko iya zaman nan namu na wata 8 ya kamata ki fahimci suna ne kawai muka yi tarayya da tsohon mijinki, wato maza. Amma kowa halinsa daban-daban ba yadda kika ɗauka ba. Ni ina son yara sosai Kurra, don Allah ki ta haifa min masu kama da ke, kin ji ko? Ko da za ki haifa babu adadi ne, ina ƙaunar su." Shafa bayanta ya ci gaba da yi har sai da mata ya shiru, sannan ya fita ya ɗauko musu magunguna suka tafi gida. Suna zuwa gida ta zube a kujera ta ce wallahi bacci take ji. Murmushi ya ce, "Ki kwanta ki yi baccinki. Daga nan ma har ranar da baby na zai buƙaci zuwa duniya ba kya da matsala, in har bacci ne matsalar ki to ki yi shi, baki da damuwar kowa." Lumshe idanuwa ta ya shiga kicin ya haɗo mata tea mai kauri domin ya daɗe da fahimtar shi take so. Da kansa ya rinƙa bata sai da ta sha isasshe sannan ya fita, ita kuma ta kama baccinta a lokacin. Da ƙyar take tashi ta yi sallah ta koma, da ke ta samu ɗaurin gindi tun kafin ya san matsalar ta ya hana ta komi, sai da ma ya shiga bayan isha ya ɗago ta cak. Tun daga shigowarsa ta ji sa bata buɗe idanuwanta ba. Sai bayan ta sanya hannuwa ta sakalo wuyansa ta sauke masa wani mayan kiss, ta fara lasar wuyansa tana shafa ƙirjinsa cikin muryar faɗa ta ce, "Yau ka yi dare Zauj, ina ka shiga?" Sauke ta yayi a gado ya bi ta ya danne yana lalubar bakinta, ta riƙe shi tare da kanne masa idanu ta ce, "A'a Zauj, mu je ka yi wanka ka huta tukunna." Noƙe kafaɗa yayi yana kama ƙafafuwanta da kunnenta, bayan ya saki kafanta ya fara lasa a lokacin. Lumshe idanuwa ta yi tana karɓar saƙon nashi, sai da ya gama abun da zai yi tana taya shi sannan suka yi wanka tare, duk jikinta ga baki ɗaya ya yi laushi. Da ƙyar ta ciyar da shi, yana cin abincin yana zuba santi tare da bata labarin yadda suka kwashe da Ammi lokacin da ya je don sanar da ita alkhairan da ya same shi, wato alkhairin da ya same shi. Sosai bata ji daɗi ba irin abun da ya ce ta yi masa, duk da cewa abubuwa da yawa baya sanar da ita. Abu ɗaya da ya sani kawai da ya kange ta daga zuwa wajen Ammi, ko gidan suka je baya barta ta daɗe, zai ce ta tashi su tafi. Amma a ɓangaren Gimbiyar Dutse yakan barta ta jima sosai, baya da matsala domin ya tabbatar da cewa ita ɗin mai ƙaunar ta ce. Ya so fahimtar ta da mu da abun da ya sanar da ita, sai dai ta fi shi dabara, ganin yana shirin gano ta ta hanyar tambayoyinsa ya sa ta riƙe ciki tana cewa, "A Zauj, marata." Yawa kanta yi da sauri yana tambayar ta me damuwarta, me ya same ta da wannan ta mantar da shi wancan sanadiyan ganin ya damu ta ware suka ci gaba da harkokinsu, kasancewar dama ba wai wani abun ke damunta ba. Kawai ta yi haka ne domin ta gudu daga wannan zargi da yake ƙoƙarin gano inda ta dosa. Kwanci tashi babu wahala sai ga cikinta ya shiga wata na 9, tun watanni 7 ya gano abin da ke cikinta ba ɗaya ba ne. Ya shiga tsananin farin ciki, ya yi wa Allah cikakkiyar godiya da tasbihi, suka ci gaba da rainonsa har kawo yanzu da lokacin haihuwa ya matso. Ba su taɓa samun matsala da shi ba, kullum yana ƙoƙarin ganin ya yi abin da zai sanya ta a cikin farin ciki ne sosai. Ta saki jiki da shi suka yi rayuwarsu mai armashi da kulawa. Yau Juma'a misalin ƙarfe 2:30 na dare, bayan sun yi al'amuransu sun gama, bacci ya gagare su, ciwo kamar ma ba za ta kai labari ba. Tun farkon ciwon ya so ta Tafi asibiti, amma Fir ta ƙi yarda. Ce masa take yi zai fi sauƙi. Ganin sauƙin a ƙarshe dai babu shawara ya rikice suka tafi asibiti. Ita ke ciwon shine da azabar. Don ya fi ta shiga tashin hankali, ya fi ta nuna damuwa sosai. Tashin hankali gani yake ita ma tafiya za ta yi ta bar shi kamar yadda Rahama, ko in ce Rahana, ta tafi ta bar shi. Da wannan ya shiga ofis ɗinsa ya yi wasu 'yan cike-cike ya fito daidai lokacin da Gimbiyar Dutse ta zo asibitin yake faɗa mata, "Gimbiyar, ina ganin aiki kawai za a yi wa Kurra." Kallonsa ta yi da sauri ta ce, Akan me Dini? Dama ba ta haihuwa da kanta ne?" Sharce gumi yayi ya ce, "Haihuwa ce ta farko. Ta bani labarin ta zo da irin wannan jinkirin. CS aka yi mata. Gimbiya, ina tsoron kar ita ma ta tafi ta bar ni." Fitowar wata nurse ce ta katse masa zancen da yake, "Yallaɓai, ta sauka, yaranta guda biyu duk maza." Bata gama rufe baki ba tuni ya shiga ɗakin ya isa inda take kwance tana mayar da numfashin wahala kasancewar ta haihu. Ya shafo kanta tare da sunkuyawa ya kissing ɗin goshinta ya ce, "Say alhamdulillah Kurra, say it loud." Lumshe idanuwanta ta yi, wahalar da ta sha bata sake ko kuma in ce bata sa ta ji ta ɗago ba. Sai ma haushin mijinta da take ji, sai da ma wata sabuwar ƙaunarsa da ta ji, okay. Bai sa wahalar da ta sha bai sa ta ji haushin nata mijin ba, sai ma wani ƙauna ko in ce wata sabuwar ƙaunarsa da ta ji tana mamaye duk wata kusurwa ta jikinta. Cikin kasalar harshe ta ce, "Alhamdulillah bi ni'imatihi. Na gode." Kama hannuwanta yayi ya matsa, ya matsa. Ga yaran suna kwance sai tsotsar hannuwansu suke yi, babu wanda ya kama da ita, duka da shi suke kama, 'ya'yan buzaye kamar ɗiyan Larabawa. Murmushi ya ce, "Duka nawa ne ma? Duka waɗannan yaran nawa ne Kurra?" Gimbiyar Dutse ce ta shigo yanzu ta ce, "A'a, nawa ne Dini." Murmushi yana shafa sumarsa ya ce, "Gani nake kamar mafarki nake yi Gimbiya." Lakace masa hanci Gimbiya ta yi ta ce, "Kyautar Allah kenan Dini, ka ƙarasa. Ka rasa wani, kai ka rasa matarka, yanzu kuma ga biyu da matarka an kuma baka." Ajiyan zuciya ya sauke tare da suka gyara yaran suka shirya su cikin kaya sannan suka kwantar da su. Gimbiyar Dutse ta haɗa mata ruwa ta taimaka mata ta gyara jikinta, tana fitowa kiran Daddy ya shigo wayarta. Da ƙyar ta ɗaga saboda jirin da take ji kasantuwar ta zubar da jini sosai ta ƙara zama wata kala ba ta da ƙarfi. Tana ɗagawa ta kara wayar a kunninta ta ce, "Daddy na." Dariya ya yi sosai ya ce, "Ina sabbin 'yan Nijar?" Murmushi ta ce, "A'a, 'yan Najeriya ne ko Daddy?" "Haba yarinya, Najeriya da Larabawa ne, ai sai dai Nijar ɗin. Waɗannan kyawawan yara haka masha Allah, Ubangiji ya ɗorar da lafiya ya kuma ba da lafiyar shayarwa, ki kula da shan magani sosai. Dini ya ce ma kin sha wahala har jini ma da za su sanya dama za a sanya miki. Shine ya hana saboda gudun kar a samu matsala wajen ƙarin jini ɗin." Godiya ta yi masa suka yi sallama ta juya ta kalli Dini da yake ta juya shayi ya ɗiba a cokali ya kai mata bakinta. Ta karɓi kwaf ɗin ta ce masa, "Yunwa nake ji Zuls." Sai da ta shanye tea ɗin nan kaf ya duba wani drip na hannuwanta ya ce, "Sun ci kin yi tiya sun yi miki ɗinki ko?" Jinjina kai ta yi ya ce, "Okay." Kwana suka yi asibitin dai sai da safe suka tafi gida, ƙarfe 9 kuwa sai ga Momi da Munira. Wannan haihuwa ta zamo mata daban da sauran haihuwa uku nan da ta yi a baya. Haihuwar ta uku da mijinta a baya yana tattalinta da kulawa da ita, ga mahaifiyarta tare da ita, sannan ga 'ya'yanta ababen so ga kowa. Kwana ɗaya Momi ta so ta yi a gida ta ga jikokinta, amma Firdini ya hana su tafiya sai da ma aka yi suna sai ga Momi har da gayyatar danginta daga Gombe. Suka zo suna suna, ƙanwarta da matar yayanta daga Maiduguri ma, dangin Daddy ma sun zo har da Hajiya Nuratu ta yi ta santin yara tana yabawa da kulawar da Dini yake wa Rafi'a. "Yanzu kika yi aure Rafi'a." Ta faɗi haka ya fi a ƙirga da dare ne ma da suka keɓe take tambayar ta ina su Abala da Hisham. Ta murmushi ta ce, "Hisham yana United States of America yana karatu, Abala kuma tana gurina. Ya haƙura ya sallama ta da ya ga dai Allah ya riga da ya raba. Kin san ya yi aure matar ta ce ba za ta iya zama da 'ya'yansa ba, shi ne ma ya sake ta ya kawo Abala gare mu ya ci gaba da zamansa a haka.
Bata ji daɗin labarin ba, ta rasa ma ya za ta yi ta cire lissafin Abdulkadir a cikin rayuwarta. Shi mutum ne da baya ciruwa a zuciya, duk da cewa ta san mijinta ya fi kowane ɗa namiji dacewa da zama abokin rayuwarta, kuma zaɓinsa alkhairi ne gare ta, miji ɗaya tamkar da billions. Samun irinsa a wannan zamani da maza suka cika da son kansu sai an tona, za ta zauna da shi ta rayu da shi da gaske da zuciya guda, don ya fi kowa cancanta, kuma za ta ci gaba da koya wa zuciyarta sonsa domin dai ya fi dacewa da ta so shi fiye da kowane ɗa namiji a duniya. Ranar suna yara suka ci suna Jamil da Jalal, aka sha taron suna aka watse, kowa ya kama gabansa. Kwanaki 3 da yin suna, Din ya tafi Canada, ya kasance daga ita sai bayin da ke hidima a ɓangaren da ke duk abin da aka ce ya ji akwai baya zama damuwa. Idan aka ɗauki yaran aka kai su gurin Gimbiyar Dutse sai ta manta ma tana da ƙananan yara. Suke dawowa kullum suka kasance a can suna hira. In dai a chatin suna hiran soyayyarsu, sannu a hankali dai mamar tata take yi kafin nan ta ankara ma ya jima da huda zuciyarta. Sannu a hankali har ya cire mata kowa a ranta, ita kanta take ganin wautarta da ta yi garajen zaɓi, ashe rabon yin ilimi ne gare ta. Tabbas yanzu take jin ta samu abokin rayuwar da ba za ta iya sakaci ya suɓuce mata ba. Za ta ririta shi kamar ƙwai, za ta daraja shi fiye da dutsen diamond, domin duk wani matsayi shi ɗin a samansa yake. Kwanaki suka yi ta tafiya, sai da yaranta suka yi watanni guda 2 sannan ya dawo Najeriya, ya ishe su tun suka zo yawon 40, ya ce ta yi zamanta a gidansa na nan. Kawai dai ba sai ta koma ba, domin dai shi kawai ya fi son zamanta a Abuja fiye da zamanta a Nijar. Can ya je ya same su ya yi mata wata guda, ya ce tare za su koma, ba ta yi masa gardama ba domin ita ma ta fi son rayuwa kusa da shi. Suka ɗaga zuwa Canada, suka ci gaba rayuwarsu a can cikin natsuwa da kwanciyar hankali. 'Yan Hausa suka ce tafiya sannu sannu kwana nesa, shekara kwana, sai gashi ta samu shekara 10 tare da Dini. Lokacin yaran su huɗu, Jamal, Jalal, Hamid da Hamida. Suna rayuwarsu ne cikin soyayya da kulawa. Wata rashin lafiya da mai martaba yayi ne yasa su komawa Nijar urgent. Har lokacin kilishi ba sa wani ga maciji da Rafi'a, ko guri ɗaya ba sa zama, abun na damunta, sai dai ta kasa magance matsalar, ta rasa ma me yasa ma da suka tata da 'yan uwan mijinta da suke ɗaki ɗaya duka ba sa ƙaunarta. Gimbiya Safiya ce kawai zakka a cikinsu, ita ne kawai suke ɗasawa da ita, babu wani alamar faɗa ko kuma rashin jituwa. Abin da yake bata mamaki ko ganin waɗannan yaran da suke tsakaninta da Dini, sai take ga ya kamata ko ma mene me a ransu ya wuce su ɗauke ta matsayin ta so su, domin dai ko ba ta tare da Dini sun riga da sun haɗu, haihuwa huɗu ai ba wasa ba. Watanninsu 5 a Nijar, wannan karon sai da ta yi ziyara sosai, har Maiduguri suka je ganin yaranta. Sun yi murna da ganinta, musamman Abala da ke mace kamar ta da mahaifiyarta ta fita sosai. Shi kam Hisham sak ubansa ne, hutu ya zo kwanansa ɗaya ma da dawowa haka suka yi ta shige mata. Hisham ya ɗebi ƙannensa suka fita, sun jima sosai da ke ya riga da ya girma sosai, shekara 19 ai ba wasa ba, ya riga da ya yi wayo. Gidan daɗin su ya nufa da yaran, ya tarar da shi kwance a falo yana danna waya, yana ganin sa ya tashi zaune ya ce, "Son, wow, masha Allah, ina ka samo yaran Larabawa?" Zama ya ce, "Ƙannenmu ne Daddy, momin mu ce yau ta kawo mana ziyara." Kamo hannun yaran ya, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, ya ce, "Rafi'a ce ta zo ganin ku Hisham, itan tana ina yanzu?" Zama yaron yayi ya ce, "Tana gida, naji tana cewa a nan za ta kwana, gobe za ta wuce Dubai ne." Jinjina kai ya ce, "Okay." Daga haka ya koma ya kwanta yana mawa Hamid ɗin da Hamida wasa, su ne ƙananuwa, don haka ma da su ta taho. A ransa yana rayawa wai Rafi'ansa ce ta auri wani ba shi ba, har ma ta haifa masa waɗannan kyawawan yara, kuma bayan waɗannan ma da wasu 'ya'yan, ikon Allah. Zuciyarsa ya ji tana neman karyewa, ya tashi ya shiga ɗakinsa ya zura kayansa ya fita yana cewa da Hisham ɗin, "Son ka je gida, zan kawo su in mun dawo daga shopping ko?" Tsalle Hamida ta fara yi ta ce, "Daddy, har da sweet za ka saya mana?" Murmushi ya yi yana ji a ransa dama shi ne ya saka ƙwan ta ƙyanƙyashe masa yaransa. Sun girma yana buƙatar ƙari, gashi ita tana da shi, shi kuma ya maƙale a guda biyu bai ƙara haihuwa ba.
Fita suka yi, ya yi dinga yawatawa da yaran, ya kuma haɗo musu shop, sannan ya wuce da su gidan. Lokacin da ya je aka ce bata nan, mijinta ya zo sun tafi, amma akwai direba da zai zo ya ɗauki yaran. Zama ya suna ɗan taɓa hira da ya Hajja, nan ta shiga yi masa nasiha akan aure. Ya ja fasali ya ce, hankali na ya riga da ya koma kansa zan yi. Ya Hajja, na rasa irin macen da nake so ne wallahi. Murmushi ta ce, ba za ka taɓa samun wacce za ta yi maka daidai da wacce kake hange ba Audu, ba a ɓari a kwashe duka. Miƙewa ya kullum haka take faɗa masa kalaman, kuma kashe masa gwiwa suke yi. Shi kam ya riga da ya haƙura da lissafa waiwayar Rafi'a a cikin rayuwarsa. Zai rayu wanda Allah ya tsara masa, haka nan shine zai karɓa hannu biyu. Wani gurin cin abinci ya nufa ya zauna, ba don cin abincin ba sai domin samun natsuwar zuciya kawai ya sa ya zo wurin. Hawayen da ya zubo a idanuwansa ne ya ɗauke. Zahiri Rafi'a rayuwarsa ce. Ya kasa samun madadinta tun yana lissafin yini ya koma kwana ya koma wata, yanzu shekaru yake lissafawa. Su ma kuma sun fara nauyi. Alama ta bayyana masa haƙuri da cire matar wani a ransa shine fi masa alkhairi fiye da sa tsammanin cewa ko ba jima ko ba daɗe za ta fito ta aure shi. To, za mu dakata a nan sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.